Salamu alaikum. Wani jirgin saman kamfanin TransAsia a tsibirin Taiwan ya yi hadari inda ya fada cikin wani rafi a kusa da birnin Taipei, har akalla mutane 23 suka rasa rayukansu. A Ukraine mutane uku ne suka rasu, wasu da yawa suka samu raunuka bayan fashewar wasu rokoki a wani asibiti a birnin Donetsk da ke hannun 'yan tawaye. Mutane bakwai ne suka rasa rayukansu biyo bayan hadarin wani jirgin ƙasa a birnin New York da ke nan Amurka da wata mota. Sarki Abdullah na biyu a ƙasar Jordan ya dakatar da kawo ziyara na Amurka saboda kisan da mayaƙan ISIL suka yi wa matukin jirgin ƙasar Jordan ɗin. A ƙarshe an samu zubar dusa kankara irin wadda ba a taɓa gani ba cikin shekaru 50 a ƙasar Sweden. Salamu alaikum.